Ka danna subscribing, sannan kuma ka dangwala alamar ƙararrawar sanarwa, domin takan ne za ka dinga samun labaranmu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka ko da yaushe.
Jami'ai a tsakiyar Texas da ke Amurka sun yi gargaɗin cewa akwai tabbacin adadin mutanen da suka mutu sakamakon ambaliyar ruwan da ta faru ranar Juma'a zai karu. Zuwa yanzu an tabbatar da mutuwar kusan mutum 80. Akwai mutane da dama da har yanzu ba a ji ɗuriyarsu ba, ciki har da wasu 'yan mata 10.
In the last few hours, there has been periods of pretty
A cewar wakilin BBC, an ga saukar mamakon ruwan sama cikin sa'o'in da suka gabata. Shugaba Donald Trump ya ce ya tsara zuwa yankin da lamarin ya faru a wannan makon. Isra'ila ta ce ta kai wasu jerin hare-hare ta sama kan tashoshin jiragen ruwan Hodeida da Ras Isa da Saif, duka a Yemen. Ministan tsaron Isra'ila ya ce hare-haren sun shafi cibiyoyin Houthi, har da wata cibiyar samar da wutar lantarki da wani jirgin ruwa da ƙungiyar ta ƙwace shekaru 2 da suka gabata. Jim kaɗan bayan hare-haren ne kuma sojojin Isra'ila suka yi yunkurin kakkaɓo makamai masu linzami biyu da aka harba daga Yemen, sai dai babu tabbacin ko Isra'ilar ta yi nasarar harbo su. Ƙungiyar ta Houthi dai da ke samun goyon bayan Iran ta harba makamai masu linzami da jirage marasa matuƙa da dama kan Isra'ila tun soma yaƙin Gaza. Sun ce suna yin haka ne don nuna goyon baya ga Falasɗinawa. Shugaba Donald Trump ya caccaki tsohon mashawarcinsa Elon Musk kwana guda bayan da hamshakin attajirin ya sanar cewa zai kafa sabuwar jam'iyyar siyasa a Amurka. A wani sako da ya wallafa a shafukan sada zumunta, shugaba Trump ya ce Mr. Musk ya bauɗe hanya. Shugaban na Amurka ya ce an gina tsarin siyasar Amurka ne kan jam'iyya biyu. Trump kenan yake cewa samar da ƙarin jam'iyya zai ƙara haifar da rudani ne. Mr. Musk ya ce jam'iyyar America Party za ta kawo, wato za ta kwato wa masu zaɓe a Amurka 'yancinsu. To, labaran na zuwa ne daga nan BBC. Yau za a ci gaba da tattaunawa tsakanin Hamas da Isra'ila game da yiwuwar cimma yarjejeniyar tsagaita wuta a Gaza da kuma sakin mutanen da ƙungiyar ke tsare da su. Wani jami'i a Falastini ya ce ba a cimma wata matsaya ba a tattaunawar jiya Lahadi da aka shafe sama da sa'a 3 ana yi. Gaba a yau ne Prime Minister Isra'ila Benjamin Netanyahu zai gana da shugaba Trump. Shugaban na Amurka ya ce yana fatan za a cimma yarjejeniya a wannan makon. Shugaban na Amurka Donald Trump ya ce zai kakaba ƙarin harajin kashi 10% kan duk wata ƙasa da ta alakanta kanta da abin da ya kira manufofin da ke adawa da Amurka na ƙungiyar BRICS ta ƙasashen da tattalin arzikinsu ke bunƙasa. A wani taron koli da aka gudanar a Brazil, shugabannin ƙasashe mambobin BRICS sun soki matakin gwamnatin Trump na kakaba haraji kan wasu ƙasashe. Ƙungiyar ta kuma yi kira da gaggauta tsagaita wuta a Gaza ba tare da gindaya sharuɗai ba. Ƙasashen BRICS 11 da suka hada da Rasha da China da India da Afirka ta Kudu sun kare sauye-sauyen da aka yi kan tsarin hada-hadar kuɗi tsakanin ƙasashe, inda kuma suka yi kira da a sanya sauran ƙasashe a kwamitin sulhu na Majalisar Ɗinkin Duniya. To, labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. Mutane akalla 78 ne aka tabbatar sun mutu, wasu 41 kuma suka ɓace a ambaliyar ruwan da aka yi ranar Juma'a a tsakiyar Texas da ke Amurka. 68 daga cikin waɗanda suka mutun suna a wani sansanin 'yan mata ne masu ziyara, cikinsu har da ƙananan yara 28. Har yanzu akwai 'yan mata 10 da kuma mai kula da su da ba a san inda suke ba. Ga rahoton da Badamasi Abdulkadir Muktar ya haɗa mana.
Mahukunta dai sun ce yawan mutanen da ambaliyar ta kashe zai karu, kuma an yi hasashen cewa wata ambaliyar za ta iya afkawa yankin nan da kwana 2. Hukumomi sun ce hakan zai shafi aikin ceto da ke gudana, wanda ko a yanzu yana fuskantar ƙalubale da dama. Kwana 3 bayan faruwar ambaliyar, an yi kiyasin cewa yanzu haka an jibge masu aikin ceto mafi yawa a tarihin Texas, yayin da wasu ke cewa aikin nasu ya riga ya koma na neman gawawwaki kawai. Daga cikin gawarwakin da aka zakulo, akwai waɗanda har yanzu ba iya gane ko su wane ne ba, da suka hada da manya 18 da kuma ƙananan yara 10. Hukumomi dai sun sha alwashin ci gaba da aikin ceton har sai an zakulo dukkan mutanen da ake nema. Wani waje da masu aikin ceton suka fi mayar da hankali a aikin nasu shine sansanin da 'yan mata ke ziyara a lokacin da ambaliyar ta faru, Inda har yanzu hukumomi ba su tantance yawan mutanen da ke cikin sansanin ba.
A gaida Badamasi Abdulkadir Muktar. Idan muka je Najeriya, sakataren kwamitin amintattu na jam'iyyar NNPP Buba Galadima ya bayyana dalilin rashin ganin 'ya'yan jam'iyyar a taron kaddamar da sabuwar haɗakar jam'iyyar ADC a makon da ya gabata. Hakan na zuwa ne yayin da ake ci gaba da tsokaci kan rashin jagoran NNPP Rabi'u Musa Kwankwaso a cikin haɗakar neman ƙalubalantar jam'iyyar APC mai mulki a 2027. Buba Galadima ya ce duk da fatan alheri da suke yi wa sabuwar haɗakar, suna ganin akwai jan aiki a gabansu. Ga ƙarin bayanin da ya yi wa Khalifa Shehu Dokaji.
Muna musu marhaba da zuwa cikin wannan sarƙeƙiya na siyasar Najeriya. Kuma muna murna da zuwan su domin akalla dai amu waɗansu wanda za su taya mu yaƙin da muka yi shekara da shekaru bisa gaskiya a zahiri muke yi.
Me yasa ba a gan ku a cikin wannan haɗaka ba?
To kai Dokaji, wato kai baka yadda ba ma mu muna da jam'iyyar kanmu ko?
Akwai waɗanda suna da jam'iyyunsu kuma ba su fita ba, amma kuma suka yadda suka shigo cikin wannan haɗaka.
To yaya za mu yi mu shiga gunsu? Mu muna da jam'iyyar kanmu. Sun fito daga waɗansu jam'iyyu, ba su da jam'iyya, ba su zo gunmu su ce ko ku zo mu shiga jam'iyyar ku mu gyara ta ko mu mata kwaskwarima mu tafi ba. Mu sai mu bar namu mu sakari shaka maganye.
Amma ana zargin kamar ita jam'iyyar taku tana fama da nata rikicin, wanda watakila ko shi sa ba su zaɓe ta a matsayin inda za su zo ba.
Jam'iyyar mu tana rikici ne? Me rikicin da yake cikinta? Ai an yi zaɓuɓɓuka a ƙasar nan. Ai da tamu jam'iyyar aka yi da logo ɗinmu. Saboda haka idan mutum yana ihu a bayan fage, za ka iya hana shi ne? Su ma ai suna da rigimar a gabansu. Allah ya ba su izini da daman sulhunta wayannan rigingimun da suke kansu. Dan mu dimokuraɗiyya muke son mu yi, ba za mu rufe kura da gwado ba. Kukan kurciya ai jawabi ne.
Amma idan aka yi muku ta yi tare da yin wata yarjejeniya da ku, za ku shiga ciki?
Su zo su shiga gunmu, za mu kine su zo su shiga jam'iyyar mu ko ta su tafi mu ne, mu da muke da gwamna da sanatoci.
To ko jiran APC kuke yi ta ba ku mukamin mataimakin shugaban ƙasa shi yasa?
Sani mu dai ba wanda yake muke jira, mun kai mu tsaya, kuma ɗan takarar mu babu ɗan takara a ƙasar nan wanda ya kai kwatancinsa a yi wa al'umma aiki da son talaka da kuma kishin inda ya fito. In akwai kuma sai ku gaya min kowaye shi.
Duk da kowa ya ga irin yawan ƙuri'un da kuka samu a zaɓen da ya gabata na 2023 wanda kuka zo na uku.
In akwai wanda ya isa a cikin dukkan 'yan siyasar Najeriya, ban cire maka kowa ba, daga kawunsila har Tinubu, ya fita ya je kafa jam'iyyar kansa a jihar su, mu gani in zai iya ciwowa.
Amma baka ganin idan aka tafi a haka ba lalle ku yi tasiri ba?
Da Allah ku daina karya mutane. Malamin Kano da yake da suna har gobe ko ina ana maganarsa. Wani mukami ya taɓa riƙewa? Awolowo premier ne na jiha guda a Najeriya. Bai yi suna ba, har yanzu yana da magoya baya. Mu ba mu da cewa dole, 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 dole sha yanzu magani yanzu. Muna iya gina jam'iyyar nan a zo a shiga, yara mu taimaka musu su ma su taso su gaje mu, su yi abin kirki.
Amma wasu za su ce ta yaya za ku ci zaɓe a hakan, za a ga kamar kun zama saniyar ware ba ga APC ba, ba kuma ga haɗakar ba.
Shi Tinubu ba daga jiha ɗaya ya fara siyasa ba, shi kaɗai har ya zo ya yi dukkan abin da ya yi, ya yi manubar da ya zo ya zama shugaban Najeriya. Buhari da kake ji, duk wannan fa tarihin na kwanan nan ne, ba da jiha ɗaya tak na Nasarawa ya fara siyasa bare har aka yi haɗakar da aka ba shi takara. Duka da Lagos ɗin da Nasarawan sun fi Kano ne? Duka cikinsu akwai wanda ya fi Kwankwaso abin nan san al'umma. Mun ji jam'iyyarsa karama ne, ku zo ku shiga mana ku taimaka masa tunda kun yarda cewa shi na kirki ne.
Buba Galadima, jigo a jam'iyyar NNPP kenan. To kan dai batun siyasar a Najeriya, gwamnan jihar Bauchi kuma shugaban ƙungiyar gwamnonin jam'iyyar PDP Bala Muhammad ya ce ba zai yi gaban kansa ba wajen zaɓar wanda zai gaje shi idan zaɓen 2027 ya zo. Gwamnan ya ce jama'ar jihar, musamman masu ruwa da tsaki ne za su tantance wanda ya dace ya gaje shi a ƙarshen wa'adin mulkin nasa, kamar yadda shi ma aka yi masa a baya. A hirarsa da Raliya Zubairu, gwamnan Bauchin ya fara bayani ne game da halin da ake ciki a jam'iyyarsa ta PDP game da shirye-shiryen takara a zaɓe mai zuwa.
Abin da yake gabana shine mu kafa gwamnati na tarayya, ya kasance kuma ina da hannu a ciki. Kuma har yanzu ba mu tantance ma ina ne za mu sa inda shugaban ƙasa zai fito ba. Wataƙila mu sa shi a kudu idan muka ga cewa hakan ya fi mana amfani a tsarin a hangenmu.
Mu fi cin zaɓe. Wataƙila mu sa shi a arewa na tsakiya ko kuma a arewa na ƙarshe, wato na arewan arewa irin inda na fito. A sha kan mutane, a lallami mutane, a samu mafita wa mutanen Najeriya, ba ma kawai 'yan PDP ba, 'yan Najeriya. Najeriya ta ɗauko taɓarɓarewa, ta ɗau watsewa saboda gaba da ƙiyayya da jin haushin juna. Dole ne mu haɗiye abin da yake zuciyarmu na son rai, na ambition. Mu san cewa shugabanci fa na presidency haɗin kai ne, kuma dukanmu gwamnoni da sauran mutane da muke jagorancinsu mun sa su bisa wannan tarbiyya na ganin cewa a yi ƙoƙari a haɗa kai, a fito da wanda zai fidda kitse a wuta. Kuma wannan watakila ma ba a cikinmu yake ba, watakila ma ba wani wanda aka san shi sananne ne. Allah ya ba mu dama mu fito da shi.
To yayin da kake wa'adinka na biyu kan mulki, a cikin mukarrabanka wane ne za ka zaɓa ka tsayar a matsayin wanda zai gaje ka?
A'a, wannan kuma kamar yadda na gaya wa masu ba.
To mu dai nan muka kawo ma ƙarshen wannan labarai da muke tafa da shi. Amma mai ya kasance ne shigo ka channel ɗin nan tamu ta farko, da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan ka dangwala mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin takan ne za ka dinga samun labaranmu zafafa da ɗumi su. Sannan kada ka manta ya mana like a ƙasan bidiyon nan namu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka ko da yaushe.